Karo na takwas a kimiyyar Musulunci, cikin alfahari da izza muke gaya ma duniya cewa babu kimiyyar da ta kai maganar Allah. Kuma duk kimiyyar da ta ci karo da maganar Allah da manzansa, to ba mu ba ta. Kuma ko da kun bi ta, daga baya su kansu malaman kimiyyar sai sun sauka akan wannan ra'ayin, sai sun gano cewa ba gaskiya bane. Ai ga su steady state theory nan da su Big Bang theory. Kai, bugu da ƙari ma, malaman kimiyyar na yawanci a cikin Qur'ani suke sato ansa, dan sun ce duwatsu turaku ne da ke hana duniya motsi. To ai mu mun sani a cikin Suratul Anbiya aya ta 31, Allah madaukakin sarki ke cewa: "Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fijajan subulan la'allahum yahtadun." Mu muka kafa duwatsu a cikin ƙasa domin mu hana duniyar motsi. Hallau da yan kimiyya suka ce ozone layer wani makari ne ga duniya. Wanda ba san me ozone layer ba, wani sarari ne a sama tsakaninmu da shi daga kilomita 15 zuwa kilomita 30. Yana regulating mana zafin rana, kuma yana tare mana ɓangarorin duwatsu da suke faɗuwa daga sama da wasu abubuwa dai da suke tahowa daga sama. Dama mu ai tuntunin Alkur'ani ya gaya mana cewa sama wani tsari ne da ke bamu kariya. A Suratul Anbiya aya ta 32, Allah madaukakin sarki ke cewa: "Waja'alna sama a saqafan mahfuza." Ga wani azancin lissafi na misali ma wanda ba za ka taɓa samun shi a littafin kowa a duniya ba sai Alkur'ani mai girma. Yawa, to ga lissafin nan. Shaidun zina guda nawa ne ma? Guda huɗu. To ku ɗauko calculator ku buga ku gani. 1 times 2 times 3 times 4 zai ba ku 24. Shaidun ma guda nawa ne? Guda huɗu. In ka aje, to ku duba sura ta 24 aya ta 4, anan za ku ga inda aka faɗi haka. Ai za ta kawo ku Suratul Nur ne, aya da ta magana akan shaidar zina: "Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda." Wanda ya kawo shaidar ya ga ana zina kuma sannan bai kawo mutum huɗu ba, aka ce a mai bulala 80. Da muka yi lissafi ya bamu 24. A sura ta 24 muka ga wannan, a aya ta 4 muka ga maganar akan shaidar zina. To yanzu idan muka zo, mutum bai kawo shaida guda huɗu ba, a cikin 24 aka cire huɗu, nawa zai rage? Zai rage sura 20. To 20 ɗin nan kai multiplying ɗinta by 4 zai baka 80. Bulala nawa aka ce a mai? Bulala 80. Irin wannan misalan kuwa duk zaka same su a wani littafi mai suna The Network of Quranic Verses. Kun ga banda Qur'ani ko, wanda mace ta haifa bai taɓa ƙirƙiran wani littafi mai cike da fasaha da azanci kamar Qur'ani ba tun daga farkon duniya har yau. Yasa wannan saƙon ku ci gaba da tura mana shi.